A lura da wannan. Sannan ku koya 'ya'yanku mata zaɓen miji, kuma mu zaɓen miji, kuma ku yi ƙoƙari ko iyaye mata ku san yadda ake gwada mutum, ku san yadda ake auna mutum a ma'auni. Na sha gaya mana, dan mutum ya haddace Alƙur'ani, wannan haddace Alƙur'ani ba ma'aunin kirkinsa ba ce. Dan mutum yana ƙiyamar laili kullum baya bacci da daddare, ba ma'aunin kirki ba ce. Dan yana yin azumi Litinin da Alhamis, ba ma'aunin kirki ba. Ba auna ɗan adam da wannan. Tunda an gaya Annabi alaihi salam, ya Rasulullahi, wance kullum da ranar azumi take, da dare ba ta bacci, amma kuma kullum makotanta ba sa tsira a harshenta, ta zagi wannan, ta yi da wannan, ta ɓata wannan, kullum ya tsinin baki ce. Sai Annabi alaihi ya ce wuta za ta tafi, wuta za ta tafi. Ma'aunin arzikinta makota, zamanta da makota, ma'auninta da za ba ta da kima ɓangaren makota, ba ta kiyaye ba, ba ta auni ba. Wata kuma aka ce Rasulullah, wancan ba ta kiyamar laili, kawai ta sallar ta kawai, ta isha kawai, ta kwance ta yi bacci, ba ta komai, sai dai kuma ba mai kuka da ita, ba wanda yake kuka da ita, ba ta tuta kowa. Sai Annabi alaihi sai ce yar aljanna ce. Ba a auna mutum da zuwa makaranta, dan ka san mutum a makaranta baka san shi ba, in ka san shi a masallaci baka san shi ba, in ka san shi wajen sallah da azumi baka san shi ba. Sai a harkoki na duniya ana ake iya gane shi. In kana so ka gane mutum, samu wani abu marar muhimmanci ka ba shi, ka ce da shi wannan maganar da na gaya maka amana ce, kar ta fita, sai ka saurara ka ji. Tana fita ya faɗi, ka san kar ka yadda ka amince wani, har abada ba amintacce ba ne. Za ka yi hudda da shi ta kuɗi 10,000 za ka ba shi, sai ka ba da 11, sai ka ba shi a kan zumar 10 ce, sai ka ba shi ka gaya zai yi. Idan ya riga ya fahimci bakinta ka ya zuba a jiyo ya tafi ya harkar sai dawo, ka san ba mutumin arziki ba ne. Amma in ya dawo ya ce da kai wani ai kayi ƙari a kai, an samu rara, sai ka fara amince shi, ba za ka amince da shi a wannan batukon. Matakai ake bi na amincewa wanda ake gane ɗan adam. Saboda haka wannan na ba mu haske ne don kusan da ma'aunan da ake gwada ɗan adam, ba da ma'aunan ibada ake gwada ɗan adam ba, da ma'aunan duniya ake gwada ɗan adam. A nan ake sanin na Allah, a nan ake sanin ɗan duniya. Saboda haka ku koya 'ya'yanku mata zaɓen mazaje na gari, ku gaya musu yadda ake zaɓen mijin.